Fadar shugaban Najeriya ta ce babu gibi a shugabancin ƙasar duk da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun yi balaguro zuwa ƙasashen waje a lokaci guda, inda ta ce suna yin aiki daga duk inda suke. Fadar shugaban ƙasa Najeriya ta yi ƙarin haske game da fitar shugaba Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima zuwa ƙasashen waje a lokaci guda, inda ta yi kira ga 'yan ƙasar da su kwantar da hankalinsu. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Najeriya Bayo Onanuga ya fitar ta shafinsa na X, ya yi ƙarin haske game da tambayar da 'yan jarida suke yi masa game da wanda ke jagoranta ƙasa a halin yanzu a lokacin da shugaba da mataimakinsa suka fita ƙasashen ƙetare. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tafi hutun makonni 2 ne a ƙasar Ingila da kuma Faransa, yayin da a ranar Laraba Kashim Shettima ya tafi Sweden domin halartar wani taro. Sanarwar ta ce duk da shugaba Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima ba sa Najeriya, ya kamata a san cewa suna gudanar da cikakken aikinsu kuma babu wani giɓin shugabanci a ƙasar. Onanuga ya ci gaba da cewa dukkan hukumomin gwamnati na aiki yadda ya kamata. Shugaban majalisar dattawa, sakataren gwamnatin tarayya, ministoci da shugabannin hukumomin tsaro na nan akan mukamansu don tabbatar da komai ya tafi yadda ake buƙata. Hasali ma Onanuga ya ce an taɓa samun irin wannan yanayi a shekara ta 2022 lokacin da tsohon shugaban ƙasa Najeriya Muhammadu Buhari da tsohon mataimakinsa Osinbajo suka bar Najeriya a lokaci guda. Shugaba Buhari ya halarci babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 77, yayin da Osinbajo ya halarci jana'izar Sarauniya Elizabeth ta biyu. Kazalika sanarwar ta sake bayar da misalin samun irin wannan yanayi a tsakanin ƙarshen watan Afrilu da farkon watan Mayun wannan shekara ta 2024, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tafi London bayan ziyarar ƙasashen Netherlands da Saudi Arabia, inda ya halarci taron tattalin arziki na duniya. Shi kuma mataimakin sa Kashim Shettima ya tafi Nairobi don halartar taron shugabannin ƙasashe na ƙungiyar ci gaban ƙasa da ƙasa IDA 21. Bayan ya dawo gida ya sake tafiya Dallas a Texas don halartar taron kasuwanci na Amurka da Afirka. A duk wannan lokaci babu wani aiki na gwamnati da ya tsaya, a cewar sanarwar. A sanarwar da kakakin shugaban ƙasar ya fitar, ya ce kundin tsarin mulkin Najeriya baya buƙatar lalle sai shugaban ƙasa da mataimakinsa na nan a zahiri a cikin ƙasa kafin a iya gudanar da ayyukansu. Ta ƙara da cewa ranar 3 ga watan Oktoba nan ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tafi hutun makonni 2, kuma a wannan yanayi yana amsa kiran waya tare da bayar da umarni, inda ta ce nan da wani ɗan lokaci zai koma gida Najeriya. A ranar Laraba kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tafi ƙasar Sweden don wakiltar Najeriya a wani taro. A ci gaba da tattaunawa da gwamnatin tarayya ke yi da ƙungiyar ƙwadago a ƙasar nan, har ka wannan lokaci dai ba a cimma matsaya ba a taron tattaunawa tsakanin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin Najeriya game da tsadar rayuwa da ƙasar nan ke fama da shi da ma ƙarin farashin man fetur. Kafofin yaɗa labarai sun rawaito shugabannin ƙungiyar ma'aikata ta NLCC da ta 'yan kasuwa TUC sun gana da wakilan gwamnatin tarayya a ofishin sakataren gwamnati da ke Abuja a yau Alhamis. Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ya shaida wa manema labarai a ƙarshen taron cewa wannan alama ce da ke nuna yadda gwamnati ta mayar da hankali wajen tattaunawa da 'yan kwadago a kan batun. Sai dai kuma ministan ya ƙi faɗa abubuwan da aka tattauna a wajen taron, yana mai cewa gwamnati ba za ta zura ido har sai abubuwa sun lalace ba, sannan ta gana da ƙungiyoyin kwadagon. An tattauna abubuwa da dama, amma kamar yadda na faɗa muku tun da farko, har yanzu ana ci gaba da sasanci ne, kuma wannan harka ce da ba za a iya gamawa a zama ɗaya ba. Kuma kawai yanzu ba mu cimma wani abu da zai iya faɗa ba ga 'yan Najeriya, kamar yadda Muhammad Idris ya bayyana. 'Yan Najeriya da dama sun bayyana rashin jin daɗin su kan ƙarin farashin man fetur da aka yi kwana da shi a ƙasar nan da kuma tsadar rayuwa da ake fama da ita. A wani labarin kuma, rahotanni da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya ce matalauta sun fi yawa ne a ƙasashen Afirka da kudancin Asiya. Hukumar kula da harkokin ci gaba ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP ta bayyana cewa mutum sama da miliyan 1 na fama da matsanancin fatara. Rahoton da hukumar ta fitar ya ƙara da cewa yara ne suka fi fadawa cikin talaucin da aka gano na addabar mutane a sassa daban-daban na duniya, musamman a shekarun baya-bayan nan. Rahoton ya yi amfani da ma'aunai da suka hada da rashin isassun gidaje da muhalli mai tsafta da lantarki da man girki da abinci mai gina jiki da kuma zuwa makaranta. Har ila yau rahoton wanda aka wallafa a cibiyar kula da yaduwar talauci da kuma ci gaban al'umma ta Oxford Poverty and Human Development Initiative da ke Burtaniya ya nuna talauci ya riɓanya har sau uku a ƙasashen da ke fama da yaƙi.
A cewar rahoton, duniya ba taɓa ganin rikice-rikice da ta gani a shekara ta 2023 ba tun bayan yaƙin duniya na biyu. Babban jami'in kula da alkalima na hukumar ta UNDP, Yanshin Zan, ya ce kashi 83.2 cikin 100 na mutanen da suke fama da talauci a duniya 'yan nahiyar Afirka ne da kuma kudancin Asiya. A yayin da Najeriya ke fama da hauhawar farashin kayayyaki, an gano jihohin arewacin ƙasar nan sun fi fama da taɓarɓarewar tattalin arziki. Ana ganin yankin a matsayin wanda ya fi fama da talauci a ƙasar nan, kuma lamarin gaba-gaba yake ci gaba da yi. Alƙalman da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar sun nuna cewa hauhawar farashin kayan abinci ya fi kamari a Sokoto da kashi 50 cikin 100, yayin da duk wani tashin farashin kayayyaki ya kai kashi 38 cikin 100. Jihar Taraba ta kuma sami hauhawar farashi da kashi 38 na kayan abinci da kashi 26 na hauhawar farashin kayayyaki gaba ɗaya. Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, masani a fannin tattalin arziki da ke Jami'ar Yusuf Maitama Sule, ya bayyana karuwar talaucin da ke yi a yankin Arewa da irin gazawar da mahukunta yankin ke yi. Ya kuma ƙara da cewa ana samun karuwar talauci a yankin saboda wasu dalilai, daga ciki akwai rashin tsaro da kwanciyar hankali. Masanin ya bayyana fargaba cewa za a iya ci gaba da samun lalacewar tattalin arzikin Arewa da karuwar talauci saboda rashin aikin yi a tsakanin matasan yankin. A ƙasar Nijar kuwa, za ku ji cewa Nijar ta sauya sunayen wasu manyan tituna na birnin Yamai. Wuraren da ke da alaƙa da zamanin mulkin mallaka ne aka sauya wa suna zuwa wasu 'yan Nijar da 'yan Afirka da suka kafa tarihi wajen ƙwatar 'yancin sakamakon gwagwarmayarsu da Turawan Faransa. Sojoji sun ta kaɗe-kaɗe domin raya jaruman ƙasar Nijar a wajen bikin ƙaddamar da sabbin sunayen tituna da wuraren tarihi na ƙasar Nijar. Hukumomin mulkin sojin sun fara ne da sauya sunaye huɗu, inda titin Charles de Gaulle, tsohon shugaban ƙasar Faransa, ya koma titin Jibo Bakari, wani ɗan gwagwarmaya wanda ya samar da 'yancin ƙasar ta Nijar. Dandalin Kanal Montel ya koma dandalin Thomas Sankara, yayin da dandalin Francophonie ya koma dandalin AES. Brigadier Janar Abdu Asumani Haruna da ke zama gwamnan birnin Yamai ya bayyana manufar wannan shiri, inda ya ce an yi shi ne da nufin ɗaukaka sunayen jaruman Nijar da na Afirka. Sai dai Farfesa Mahmud Jibo, wani malamin tarihi a ƙasar Nijar, ya ce shirin baya nufin goge alamun mulkin mallaka, amma don kawo gyara ga tarihin ƙasar. Amma hatta a tsakanin 'yan ƙasar Nijar akwai saɓanin ra'ayi kan muhimmanci da kuma dacewa ɗaukar wannan mataki na sauya sunayen titunan birnin Yamai. Mahukuntan birnin Yamai suka ce baya ga waɗannan wurare huɗu da ke zama somin taɓi, matakin zai shafi manyan tituna da wuraren tarihi waɗanda ke ɗauke da sunayen Turawan mulkin mallaka a Faransa.